Alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Cikin 'yan kwanakin nan bai wuce canjin sheka da ake samu daga jam'iyyar PDP zuwa ADC ba, wani lokaci kuma daga jam'iyyar PDP din ya zuwa jam'iyyar APC. Kusan kowannensu yana maraba da bakin da suke shigowa. Kowa na nema wa kansa mafita a cikin waɗannan jam'iyyu guda biyu. Ita dai PDP za a iya cewa ta fi kowa hasara. Ita ce ba ta san inda za ta kama ba a sakamakon wannan canjin sheka, kuma ake ƙara rushe ta saboda rikicin cikin gida kansa a jam'iyyar. Kana ga rikici kuma na masu neman mulki a cikin wannan jam'iyya tsakanin Wike da Ƙauran Bauchi, jagoran gwamnoni na jam'iyyar PDP. A wannan lokaci ne ake duba arewacin Najeriya da ake masa nisa a kusan kowane al'amari na tattalin arziki ko na mulkin wannan ƙasa. Dama arewacin Najeriya ya riƙe siyasa ne a matsayin mafita. To yanzu mulkin jam'iyyar APC nan ya riga ya nuna cewar arewacin Najeriya ba shi da wani tasirin a zo a gani in an zo batu na siyasa, domin babu ƙarfin tattalin arziki wadda shi ke hukunci kusan kusan komai na rayuwar bani adama. To a cikin shirin namu a yau za mu yi ƙoƙari mu faɗi kwamace da take akwai a cikin waɗannan jam'iyyu duka da kuma abin da zai iya haifarwa kan makomar arewacin Najeriya, inda aka fi ko ina rigima ta siyasa kan mulki. Ga dai arewacin Najeriya, arewa maso gabas, ga masu neman shugabanci guda biyu. Kashin Shatima yana neman zarcewa a matsayin mataimaki ga Asiwaju, kuma mutanen arewacin Najeriya da yawa suna hankoro, suna yunkuri domin ƙwace wannan kujera a ɗora su. Shi kuma Wazirin Adamawa ya fito ka'in da na'in yana neman shugaban Najeriya a cikin sabuwar tafiyar ta ADC. To me zai kasance makomar su waɗannan mataimaka da muka sha samu a arewacin Najeriya, kamar shi Kashin Shatima ɗin kansa, ga kuma na Disamba da shi ma ya canje sheka daga PDP zuwa APC, da kuma waɗansu batutuwa da suka jibanci makoma tsohon shugaban jam'iyya ta APC Ganduje Umar Abdullahi na Kano, wanda a halin yanzu ake samun baraka a sakamakon sallamarsa da aka yi? Masu sauraro, a biyo mu sannu a hankali.
To Malam da Rima, bari mu fara da guguwar sauyin sheka, inda idan baka manta ba, a kwanakin baya kusan za a ce jam'iyyar APC ita ce ludayinta yake kan dawo, mutane suka dinga tururuwar shiga cikinta, ciki har da gwamnoni daga kudancin Najeriya daga jam'iyyar PDP. To kuma a yanzu wannan guguwa kusan za a ce ta kaɗa ne kan sabuwar jam'iyyar ADC, inda wasu jihohi musamman a arewacin Najeriya suke bayyana aniyarsu na mara wa ADC baya a maimakon ita APC da suke ciki. Me za ka ce game da wannan batu?
Wato abu ne mai matuƙar matsala wannan harka ta siyasar Najeriya a arewacin Najeriya. Na farko dai abin da zaka lura, akwai rigima ce kwancacciya. Duk rigimar da kaga ake fama da ita a cikin jam'iyyar APC a yanzu, zan iya ce maka batu ne guda ɗaya wadda ta shafi mataimakin shugaba Kashin Shatima. Amma idan ka ɗauki jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya, kusan babu ita, kuma hasarar kuri'a kawai za a yi, ba don komai ba za ta iya kawo shugaban ƙasa ba. Don haka, kamar yadda na faɗi ne kwanakin baya, siyasar Najeriya a arewa za a yi ta ne tsakanin jam'iyyar APC da kuma sabuwar jam'iyya ta ADC. Tsakanin su za a yi gwagwarmaya. Shin akwai tabbas za su bar Kashi Shatima ya zarce? Ra'ayi ya ginu gida biyu. Su 'yan arewar da suka ci kafar Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya yi yawo tsakanin jam'iyyar PDP zuwa APC, a yanzu yana cikin ADC, ya tattara iya mutanensa na PDP sun taru a ciki. Masu sha'awa 'yan APC da wasu ƙungiyoyi irin su Labour su ma sun shiga. To shi ya samu kan mafita. Shi kuma Kashi Shatima, kwatankwacin abin da aka yi wa Atiku Abubakar lokacin da yake son shugabancin Najeriya a shekara ta 2007, lokacin da su 'yan arewa 'yan siyasa a jam'iyyar PDP suka buɗe wuta, suka yi munafurce munafurcensu, suka shiga suka fita, musamman ma gwamnoninta, suka ga cewar Obasanjo ya ta da kayar baya bayan ƙoƙarin zarcewar da yi da aka daƙile, kuma ya shiga gaba, ya shiga hasada, suka taru suka mara Obasanjo baya, aka rasa wannan kujera ta shugabancin Najeriya ga Atiku Abubakar ɗin. To kwatankwacin haka yanzu ake wa shi Kashin Shatima. A arewan ne dai masu sha'awar wannan kujerar tasu suka kunno kai. Shine nake so a kullum in sake kawo jawabin nasa kafin mu dora.
Shugabanninmu ba mu da haɗin kai, kowa yana bin juna ya ga cewa ya karye ka. But mulki daga Allah ne. Ba mun yi imani cewa abin da ke addaban mu, ko mu haɗa kai mu tsira tare, ko kuma mu faɗa masifa tare.
To ta Kashin Shatima kenan.
Mataimakin shugaban ƙasa da ake ƙoƙarin yin wawa kujerarsa a gwamnatin jam'iyyar APC ta Asiwaju, shi dai ya yi tsayuwar mashin cewar dole ne a zarce da shi ko a kubar. To mu ajiye wannan batu, mu ga yadda ake ƙaura daga jam'iyyar ƙaura ta Bauchi, abu nufi jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin shi ƙauran a matsayin jagoran gwamnoni na PDP, suke komawa sabuwar tafiyar. Kaga kenan akwai matsala a harka kan makomar takarar kowane maluki daga arewacin Najeriya a cikin jam'iyyar PDP idan shugabanci zai nema. Mun yi maganin cewar mai jam'iyyar Wike ya ce ba za a kawo daga arewa ba, to mu zauna akan wannan. To abin da yake faruwa a yanzu shine kaga jam'iyyar PDP tana rasa mambobi, jagorori, shugabanni. Ba wai kuma APC suke komawa daga arewacin Najeriya ba, daga arewacin Najeriya suna komawa ADC ne. Kaga a kudancin Najeriya masu kwaɗayin mulki da arziki, gwamnonin jam'iyyar PDP sun koma jam'iyyar APC, sun ce za su goyi bayan Asiwaju. To saɓanin haka ake samu a arewacin Najeriya. PDP ta arewacin Najeriya suna komawa wani ɓangare, ɓangaren jam'iyya sabuwa ta ADC suke komawa. Idan ka lura, shugabanci na jam'iyyar PDP a Adamawa, Taraba, Gombe, Yobe da ma Borno da ma kuma Kebbi da muka sha ambata, Sokoto, Zamfara, jihar Katsina da ma Kano, kila wakala an samu rabuwa, ɗaukaci suna cikin wannan sabon tafiya. To kaga kenan an yi da ba daidai. Kusan ma zan iya cewa ɗaukacin mutanen jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya sun fi mutanen PDP da suke kudanci wajen adadin yawan jihohi da wakilan da suke tunanin komawa ita jam'iyyar ADC. To kaga kenan an yi tamkar warwaso ne a ƙwaryar jam'iyyar PDP a Najeriya in ka haɗa ta gaba ɗaya. APC ta ja na kudancin Najeriya, ita kuma ADC ta ja na arewacin Najeriya. Kuma ina tabbatar maka, walau su cire Kashim, walau kuma ya nasara a kansa ko a kansu, tunda yaƙi yake, faɗa yake, neman kare mutuncinsa yake daga wajen 'yan uwansa da suke son tozarta shi. To ko ya ci ko a cire shi, ina tabbatar maka an riga an samu matsala a harka ta jam'iyyar ta APC a arewacin Najeriya a sakamakon wannan cece kuce na siyasa.
To a wannan gaba, me kake tunani ya janyo 'yan PDP kudancin Najeriya suke cewa za su mara Asiwaju da APC baya, inda kuma 'yan PDP arewacin Najeriya suke nuna cewa su ba za su yi Asiwajin ba, amma za su yi sabuwar tafiya? To kuma ma me yasa ita PDP ba a shiga cikin ta a guguwar sauyin shekara?
Wato ɗaukacin 'yan siyasa na kudancin Najeriya, musamman waɗannan gwamnoni nasu a yankin Delta, Wike ministan Abuja wadda yake gwamnatin Asiwaju ta APC, shi kuma na kirarin PDP, shine kamar jagoransu. To kaga kenan suna da wata buƙata da tattalin arziki na kuɗi da kuma mulki. Alhali da yawa daga cikinsu kuma ba wai rikakkun 'yan siyasa ne wanda suka gina ta daga ƙasa, kamar yadda wasu 'yan siyasa a arewacin Najeriya sukan fara sukan gina siyasar ta ginu cikin lokaci mai tsawo ba. Ɗaukacin waɗanda suka ci gwamnoni a zaɓen da ya gabata a kudancin Najeriya 'yan kasuwa ne, a Lagos suke zaune. Shi kuma Asiwaju ya yi gwamna a Lagos, kuma yana riƙe da babban reshe na tattalin arzikin yankin a harka da ciniki, kasuwa, shaguna da sauransu. To wannan sun samu alfarmarsa, kuma daidai ne su zo su rama masa a yanzu ko da suna jam'iyyar PDP. Ban ga laifinsu ba, saboda buƙata ce ta karin kansu kurum. Kuma siyasar Najeriya ɗaukaci haka suke yin ta. Ka gani sun tafi a daidai da tarbiyyar mutanen ƙasar nan kenan. To idan ka yi magana me yasa mutane ba sa komawa cikin jam'iyyar ta PDP a yanzu daga APC ko da 'yan sabuwar tafiyar, ai dama sabuwar tafiya wani ɓangare ne, wata gaba ce ko ɓari na jam'iyyar PDP. Sa'an aka samu kuma 'yan PDP da 'yan APC da 'yan Labour da waɗansu da suka shigo cikinta. Dalilin shine idan ka shiga jam'iyyar PDP yau, wa za ka kama a matsayin jagoranku? Babu. Dama da yanzu shi da shugaban jam'iyya wanda ya dama, ya dama, ya dama, ya koma ya gum a gefe, harkar ya shafi rasa shi kadai. To wannan yasa ko a jihar ka gani gaba ɗaya shugabancin jam'iyyar sun koma sabuwar tafiya, da saninsa ba saninsa abin da yake faruwa kenan. Kuma idan ka shiga PDP yanzu a arewacin Najeriya, saboda Allah, wa za ka zamanto ka kama a matsayin jagora a ƙasa? Za ka koma ka je ka kama Wike ne wanda baka san ma ina yake ba, yana PDP ne ko yana APC? Ai kaga duk wani shugaba na jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya, in da yake zai kama Wike, to ya kama fanko ko ya kama iska ko ya kama kumfa. Dalili shine ya riga ya gaya musu cewar baya tare da su a siyasa a cikin harka ta jam'iyyar PDP. Saboda kaɗan PDP ma an yi maka wannan cewar ji shi wannan Wike nasu ne ko jam'iyya tasu ce, kawai ya da yaudar kansa da kuma al'umma masu ƙuri'a na arewacin Najeriya. Saboda haka haka za a tafi. Jam'iyyar ADC ce da jam'iyyar APC za su ci gaba da gogawa a harkar siyasar Najeriya kurum.
To Malam Ahmed Rima, bari mu ajiye wannan batu na sauyin sheƙa a mala, mu koma jihar Kano, mu duba sabon wani labari da ya fito wanda yake nuni da cewar magoya bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun fusata kuma sun fara bayyana ra'ayoyinsu cewar ba za su goyi bayan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba. Idan baka manta ba, Malam Ahmed Rima, hakan na biyo bayan sauke a shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da aka yi daga kujerar shugaban jam'iyyar APC a matakin ƙasa, wanda suke ganin cewar akwai sa hannun shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ma mataimakinsa Kashim Shettima a ciki. Me za ka iya cewa game da wannan batu?
To ai wauta ne ma ka ɗauka cewar babu hannun shi Asiwaju a cire shi Ganduje daga shugabancin APC. Shi ke da ita. Kila dai kana iya cewa shi Kashin Shatima ba shi da ruwa ba shi da tsaki a cikin wannan harkar. Shi ya samu kansa ne a tsaka mai wuya a wannan rigima ta APC tsakanin Asiwaju da Ganduje. Idan ba su yi jam'iyyar APC ba su goyi bayan shi Asiwaju a zaɓe mai zuwa ba, to ra'ayinsu ne sai su je su yi mai kwando a Kano. In ba su son mai kwandon kuma su shiga jam'iyya ta PDP. PDP ta Kano kuma kowa ya san inda ta nufa a yanzu, ta shiga jam'iyyar ADC. Don haka Ganduje kuma ban yi tsammanin da karin kansa zai ce mutanensa su je su yi wata jam'iyyar siyasa ba. Ba zai ce su yi NNPP ta Kwankwaso ba, da wuya kuma ya ce a ADC. Amma kuma dama ce ta afku ga talakan Kano ya daina bahaguwa ko makauniyar biyayya ga wani tsarin shugabannin siyasa ba tare da la'akari da abin da zai taimake shi na rayuwar yau da gobe ba. Wannan shine abin da wannan canji da zai samu kenan a Kano nan gaba kaɗan idan su mutanen Ganduje suka bijire. Ba zai iya tilasta su ba, kuma ai shi yana riƙe da mukami. Kai dai kawai ɗan adam ne a yanzu a tsari na jam'iyyar APC, to na maina ni ke da wuƙa, ni ke da nama, ni ke da ruwa, ni ke da kifi, ni ke da koma. Wannan tsari na jam'iyyar APC da yasa kullum wanda ya samu dama to iya kansa ya sani, iya mutanen da ke tare da su ya sani. Ba sa iya tunanin cewar akwai tarin mutane a baya waɗanda suka yi ƙuri'a suka taimaka aka samu ƙuri'ar da aka samu akan kowace kujera kamar shi Ganduje. Ai ɗaya daga cikin laifukan Ganduje da muke gani shine akwai son rai a harkarsa. Idan mukami ya fito, in ba ɗansa ba 'yarsa ko ɗan uwansa ko ɗan abokinsa, komai ya riga ya makale a iyakansa. To wace irin siyasa ake a Kano? Kuma wani mutumin ma jam'iyyar APC ce zai bi Ganduje, to ai kaga ya tabbata kenan ma akwai ɓatar basira a tsarin.
To babban abin tambaya a nan, Malam Ahmed Rima, idan su magoya bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba su goyi bayan APC da Asiwaju ba, to wane ne za su goyi baya?
Za su iya goyon bayan wani ɗan takarar neman zama gwamna a cikin jam'iyyar APC a Kano. Idan an zo zaɓen shugaban ƙasa kuma suna da zaɓe guda biyu: ko su ɗauki jam'iyyar Kwankwaso ta NNPP a zaɓen shugaban ƙasa, a ci ko a rasa. Ya to abin nufi shine a rage wa shi Asiwajin ƙuri'unsa ta wannan hanya. Na biyu kuma suna iya shiga jam'iyyar ADC su ƙara mata ƙuri'a in an zo zaɓen shugaban ƙasa. Duk.